Tattaunawar tsagaita wuta a Gaza ta kai matakin ƙarshe. Ministan tsaron Jamus Boris Pistorius ya jaddada goyon bayan ƙasashen Turai ga ƙasar Ukraine. Ƙasashe mambobin NATO na nazarin dabarun kare bututun mai na iskar gas da kuma wayoyin sadarwa a tekun Baltic. Ƙasar Qatar, babbar mai shiga tsakani a tattaunawar sulhu a Gaza da kuma ƙoƙarin sako mutanen da Hamas take garkuwa da su, ta ce tattaunawa ta kai matakin ƙarshe a yau Talata. Ta ce za a cimma yarjejeniya nan ba da jimawa ba. Ƙasashen Qatar da Masar da kuma Amurka sun tsananta ƙoƙarin tsagaita wuta domin samun damar sako waɗanda Hamas ke garkuwa da su tun ranar 7 ga watan Oktoban 2023, lokacin da ta kai hari kan Isra'ila. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce yanzu ya rage ga Hamas idan ta amince za ci yarjejeniya a kuma aiwatar da ita. Rahotanni dai sun ce Hamas ta amince da daftarin yarjejeniyar, kamar da majiyoyi masu ƙarfi a tattaunawar da suka buƙaci a sake sunansu suka tabbatar. Shugaban Amurka Joe Biden ya faɗa a jiya Litinin cewa ana dab da cimma yarjejeniya gabanin rantsar da wanda zai gaje shi, Donald Trump. Shi ma mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Qatar, Majed Al-Ansari, ya ce tattaunawar ta yi armashi kuma ana matakin ƙarshe a yanzu. Shugabannin ƙungiyar ƙawancin tsaro ta NATO sun hallara birnin Helsinki na ƙasar Finland domin tattauna ƙalubalen da ake fuskanta a tekun Baltic. Hakan dai na da nasaba da abin da ya faru na lalata wasu manyan turakun makamashin gas da wayoyin sadarwa a ƙarƙashin teku a farkon lokacin da Rasha ta kai wa Ukraine mamaya a 2022. Shugaban ƙasar Latvia Edgar Rinkevics ya ce a yanayin da jiragen ruwa fiye da 2,000 suke ratsawa kan tekun a kowace rana, zai matuƙar wuya iya kare dukkan wayoyi na ƙarƙashin teku. A waje guda kuma, a yayin da shugabannin ke hallara, gidan talabijin ɗin Poland ya rawaito wani sabon lamari na jirgin ruwan Rasha da ke shawagi a tekun na Baltic kusa da bututun gas da ya taso daga Norway zuwa Poland. Shugabannin Denmark da Estonia da Finland da Jamus da Latvia da Lithuania da Poland da kuma Sweden, tare da kwamishinar kula da fasaha da tsaro ta Tarayyar Turai Henna Virkkunen da kuma sakataren ƙungiyar tsaro ta NATO Mark Rutte ke halartar taron. To labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Ministan tsaron Jamus Boris Pistorius ya isa Kiev domin tattauna ƙarin taimakon ƙungiyar Tarayyar Turai ga ƙasar Ukraine sakamakon sauyin gwamnati a Amurka da ma wataƙila yiwuwar samun sauyin gwamnatin a nan Jamus. Pistorius ya shaida wa kamfanin dillancin labaran Jamus DPA cewa abin da ke da muhimmanci a ziyarar shine jaddada ƙudurinsu na cigaba da taimaka Ukraine. Gabani ya tashi zuwa Ukraine a ranar Litinin, sai da ya gana da takwarorinsu na Poland da Amurka da Faransa da kuma Italiya a birnin Warsaw. Ƙasashen biyar da suka haɗa da masu ƙarfin soji a nahiyar Turai na ƙoƙarin tabbatarwa Ukraine da goyon bayan Tarayyar Turai duk da wato koma dai me zai biyo baya bayan rantsar da Donald Trump. Hukumomin China na duba yiwuwar sayar da kadarorin TikTok a Amurka ga Elon Musk. Kafar sada zumuntar na fuskantar wa'adi ko laudai a sayar da ita ga wani a cikin Amurka ko kuma a rufe ta baki ɗaya a ƙasar. Tattaunawar sayar da TikTok ɗin na da wato na matakin farko ne a yanzu. Kafar sada zumuntar mallakar kamfanin ByteDance na da headquarter ne a China. A baya-bayan nan dai an yi ta da jijiyar waya a Amurka kan kamfanin na China bisa fargabar saba dokar kundin adana bayanai. Gwamnatin Amurka ta zargi China da cewa tana amfani da TikTok wajen tatsar bayanai da yin leƙen asiri akan masu amfani da dandalin, tare ma da yaɗa farfaganda. Zargin kuma da gwamnatin China da kamfanin na ByteDance suka musanta. To ƙarshen labaran duniya kenan a halin yanzu.
An gaida Abdullahi Tanko Bala wanda ya fassara ya kuma karanto mana labaran daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
Nan gaba kaɗan a cikin harkokin namu na yau za a ji yadda aka ƙaddamar da wani sabon littafi kan tarihin mabiya ɗarikar Evangelika a jamhuriyar Nijar, wanda wani malamin tarihi a babbar jami'ar ƙasar ya wallafa.
Sannan muna tafa da rahoto na musamman da zai yi nazari kan shin ko idan Trump ya karɓi mulki zai iya aiwatar da barazanarsa ta fidda Amurka daga ƙungiyar tsaro ta NATO. Muna kuma tafa da shirye-shirye kamar wato yadda aka saba, ciki har da wato shirinmu na ciniki da masana'antu da kuma shirin dimokuraɗiyya, wato siyasa kenan, kafin daga bisani mu karanto wasu daga cikin ra'ayoyin da kuke aiko mana. To amma bari mu fara da babban labarinmu na yau. A yayin da ake ci gaba da laliban mafita a game da tsada da kuma ƙarancin abinci da ake fama da su a Najeriya, gwamnatin ƙasar ta ce tana ƙara ganin alamun haske a wato ƙarƙashin matakan da take ɗauka a ƙoƙarin samar da wadatar abincin da kuma rage tsadarsa a tsakanin miliyoyi na 'yan ƙasar. Daga Abuja, babban birnin tarayya, ga rahoton da wakilinmu Ubale Musa ya aiko mana.
A daddafe ne da miliyoyin al'ummar tarayyar Najeriya suka kai zuwa kaka ta bana sakamakon hauhawa da makaranci da abinci a birane da ƙauyukan ƙasar. Najeriya dai ta kalla hauhawa da ta kai kusan kaso 40 cikin 100 na ɗa'amin a karan farko a shekaru 40 da ɗoriya. To sai dai kuma masu mulki na ƙasa sun ce sun nisa wajen batun na matakai da nufin kaucewa matsalar da ke zan barazana mai girma. Kuma ministan noman tarayyar Najeriya, Sanata Abubakar Kyari dai ya ce kama daga taraktocin noma zuwa batun taki na zamani da ma iri, Abuja dai da haɗin gwiwar jihohi na ƙasar daban-daban sun nisa ƙoƙarin kawo sauyi a cikin harkar noma.
Akwai traktoci yanzu haka a wannan shekaran muna expecting tractor ya kai kamar 6,000 ma zai kai. In muka samu wayannan kagan zai zama kuma banda mu ma da muke, jihohi ma suna da yawa. Kwanakin baya na je na ga abin da jihohi suka yi, na ga na Katsina, na ga na Borno, na ga na Kebbi, ga abin da Naja ke yi.
Amma abinci har yanzu bai sauko ba, yaushe ake sa ran abinci zai sauka?
Eh to, ya dan dai ba abin da zai ya dan soko dai, amma bai soko yadda dai mutane suke tsammani ba, amma soka da ya so. To kuma kamar yadda kai ma kai kanka kai bayani cewa akwai inda wuraren da aka samu abinci ana kaiwa waje, ana kaiwa wasu ƙasashe. To kuma ƙasar da yake in kasuwa ya zama haka kuma sai ka gan abubuwa ya zama ya ba abinci ɗan tsada.
To sai dai kuma ko zuwa ina ake shirin a kai a ƙoƙari na kaucewa jiya. Najeriya dai ta yi amai ta lashe a shekarar ta shuɗe a yadda ta ce tana shirin sayo abinci na waje, amma kuma ta gaza kaiwa zuwa ga cikin alƙawari har zuwa ƙarshe na shekara. Abin kuma da a cewa ta ministan ke da ruwan tsaki da ƙoƙari na kare manoma na ƙasar.
Inda za a shigo da shi kuma lokacin da zai ɗauka a shigo da shi zai kai har lokacin da za a fara girbe shinkafa a gonakinmu. Sai muka duba muka gan cewa in muka yi haka koto zai zo ya ɓata ma kasuwanmu da kuma mutanenmu, manomanmu za su samu ba za su samu zuciyan kuma su sake yi ba. Shine muka ce to gwanda mu bar manoman namu mu ƙarfafa musu zuciyansu.
In har Abuja na neman burge masu sana'ar noman, daga dukkanin alamu tana shirin ƙarin ɗamala kan tunkarar rashin tsaro. A tunanin Kabir Ibrahim da ke zaman shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar manoman tarayyar Najeriya AFAN.
Akwai abu dai wanda ya yanzu yana ci mana tuwo a ƙwarya, shine maganar tsaro. Maganar tsaron nan in ba a yi maganin ta gaba ɗaya ba, mutanenmu ba za su samu zuwa gona ba. Amma ka san duk da yake akwai rashin tsaron, mutanenmu suna iyaka ƙoƙarin su, kuma a Najeriya akwai abinci amma ya yi tsada. Shugaban ƙasa ya ce zai raba taraktoci guda 2,000 a wannan lokacin. Ita ma gwamnati in ma dai tana son zaman lafiya, to ta tabbatar da wannan shekara ta 2025 ita ce wadda za ta taimaki 'yan Najeriya su samu abinci mai ɗorewa. In aka wuce wannan shekarar, ai maganar zaɓe za a ci gaba.
Abin jira gani dai na zama mataki na gaba ga masu mulki na ƙasar da ke shirin fuskantar jarabawan talakawan da ke faɗin suna da buƙata ta abinci. Ubale Musa, DW Hausa daga Abuja a Najeriya.
To kan wannan batu daga nan Bonn na tattauna ta wayar tarho da Dr. Usaini Abdu, shugaban ƙungiyar agaji ta ƙasa da ƙasa ta Care International da ke Najeriya. Na kuma fara da tambayarsa kan girman wannan barazana ta ƙarancin abinci da ma tsadarsa ga ƙasa mai faɗi da kuma yawan al'umma kamar Najeriya, da wasu ke tunanin ita kaɗai na iya ciyar da Afirka idan da mahukuntanta na yi da gaske wajen inganta fannin noma.
Tun shekara ta 2020 ake ta wato faman ƙarancin abinci a yankunan Najeriya.
A yanzu haka ƙididdiga na nuna cewa kusan al'umma a Najeriya kusan miliyan 25 ne ke cikin wato wani yanayi na ƙarancin abinci. Kuma yanayin ƙarancin abinci na bambanta daga wato ko a rasa mutum gaba ɗaya rasa abinci, ko kuma irin abincin da yake ci wato ba irin masu gina jiki ba ne.
Daga wancan lokaci da kake bayani 2020 zuwa wannan lokaci da muke ciki, gwamnatocin da suka gabata da ma gwamnati mai ci ta yanzu sun ɗauki matakai domin inganta wannan fanni. Shin kun gamsu da matakan da aka ɗauka a baya?
Wato ba kasafai ake fitowa a ɗauki matakai, ƙwararan matakai wajen tabbatar da cewa wato wayannan abubuwan da suke kawo wato wannan ƙarancin abincin ana maganin su. Misali wannan fada da yaƙe-yaƙen da garkuwa da mutane da 'yan bindiga da sauransu, kamata a ce an fito an yi maganin wannan. Bayan wannan sauyin yanayi, idan sauyin yanayi wannan ikon Allah wato, amma kamata a ce ana koyawa ma manoma irin sababbin harkar noma da zai wato zai ƙara musu garkuwa sannan kuma ya kawo nagartan aikin noma.
Dakta, ba tare da na katse ka ba, can baya ka yi maganar tsadar abinci, amma a baya bayan nan gwamnatin Tinubu ta ɗauki mataki na wato janye haraji kan shigowa da abinci, amma me ya hana wannan mataki ya yi tasiri?
Kamata a fahimta wani irin abinci ake shigar da su, menene kuma tasirin haraji akan farashi kan wannan, domin yawancin mutane da tumatir inda mutane ke saya da tattasai ne, kayan miya ne, albasa ce, kankana ne, wane ne, duk nan muke noma su, ba shigar da su ake ba. Saboda haka in ka ce ka cire haraji, wato ba lalle ba ne a yi tasiri akan ruwa.
Dakta, a yayin taron na manema labarai, minista ya yi batun sabbin tsare-tsare da za a samar domin fuskantar wannan lamari, ciki har da bunƙasa noman rani. Misali, ana batun a matakin farko a noma kusan tan 700,000 na alkama da kuma wato odar kayan wato noma na zamani, musamman taraktoci daga ƙasar Ukraine. Shin kana ga waɗannan matakai za su iya taimakawa domin daƙile wannan matsala?
To ba lalle bane a daƙile matsala, amma za su iya taimakawa. Ɗaya daga cikin matsalolin mu a wannan yanki shine kawai noma dai kawai a ce ana noma lokaci ɗaya, wato lokacin damina. Yawancin manoma iya lokacin da suke noma kenan, amma idan aka kama noman rani nan ma za a ce za a iya samun ƙarin kayan abinci. Bayan wannan kuma yawancin manoman mu noma ake da hannu, da garma ne kawai da fatanya shikenan. Saboda haka irin iya abin da su iya nomawa zai ga ba zai iya ciyar da al'umma kamar da ake buƙata ba. Saboda haka idan aka kawo kayan noman zamani irin ko taki ko traktoci da sauransu, nan ma za su iya tasiri. Amma wato mun sha ganin irin wayannan matakan ne. Wani lokaci aka shiga da traktoci nan zaka ga 'yan siyasa ne kawai za su raba ma kansu, ba kasafai wato ƙananan manoma ke samun irin wannan taimakon ba. Saboda haka in za a tsaya a yi wannan abun da gaske, a cire siyasa daga ciki, to wayannan su za a iya samun nasara kan wannan abu.
Dakta, ɗaya daga cikin abin da yake haifar da wannan ƙarancin abinci shine wato matsalar tsaro a yankunan da ake noma. Shin idan tsaro bai inganta ba, kana ga dukkanin waɗannan matakai da gwamnati ke cewa ta ɗauka za su yi tasiri?
Ba za su taɓa yin tasiri ba, saboda ba za a samu manomi da zai fito ba. Dama tsaro shine komai, shine ginshikin komai. Shi ta talaka manomi inda yana da tsaro, wallahi ko ba taki ko ba irin garma irin na zamani, wallahi zai fito zai nomansa, in ma bai ciyar da al'umma ba zai ciyar da gidansa.
Dr. Usaini Abdu kenan, shugaban ƙungiyar agaji ta ƙasa da ƙasa ta Care International, wato Care International a Najeriya, kuma a ƙarshen jigon rahotanninmu na wannan yammaci kenan. Har wa yau a Najeriya ana ci gaba da mayar da martani akan sabon matakin da hukumar ƙididdiga ta ƙasar ta sanar na sanya wasu sana'o'i da ake yi ba a hukumance ba da suka hada da mata masu zaman kansu da kuma hada-hadar ƙwayoyi a lissafin alƙaliman ci gaban tattalin arzikin ƙasar. Shin wai wane ma'auni ne ma za a yi amfani da shi domin tantance gudunmuwar da waɗannan sana'o'i ke bayarwa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasa? Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya duba mana wannan batu, ga kuma rahotonsa.
Wannan dai wani sabon salo ne da a baya ba a taɓa yin amfani da shi ba a harkar ƙididdiga auna ƙarfin tattalin arziki na GDP a tarayyar Najeriya. Inda hukumar kula da ƙididdiga ta ƙasar ta bayyana cewa daga yanzu za ta sanya waɗannan sassa na ɓoye da suka haɗa da mata masu zaman kansu koko sana'ar karuwanci da masu hada-hada na sayar da ƙwayoyin da aka haramta su ga jama'a
Wajen auna ƙarfin tattalin arzikin na GDP na Najeriya da ake shirin sake sabunta shi zuwa ƙarshen watan nan. Amma shin wani ma'auni za su yi amfani da shi ne, sanin cewa waɗannan sassa ne da suke a ɓoye a tattalin arzikin Najeriya? Malam Habib Shehu Usman, mataimakin jami'in kula da alƙalumman tattalin arziki a hukumar ƙididdiga ta Najeriya.
Shi dai GDP ma'auninsa shine sana'o'i da ayyuka da mutanen cikin ƙasa suke yi don su samu kuɗin shiga. To GDP yana gwada ƙaruwar wannan ko kuma raguwan wannan. To wannan shine ma'aunin. Shi gwamnati take dubawa ta gane arzikinta ya ƙaru.
Tun dai takaddama ta kaure akan wannan batu, abin da ya sanya mai da martani mai ƙarfi. Malam Abubakar Ali masanin tattalin arziki ne da ke Abuja.
Ni ban taɓa jin inda ake cewa a ce wai yau za a sa auna tattalin arzikin ƙasa, wato abin da ake ce mata GDP, da haramtattun ƙwayoyi da karuwanci. To wannan halatta wannan shan ƙwayoyi ake so a yi da kuma karuwanci ake so a yi a ƙasa don kawai a ce an burge su IMF da World Bank kan cewa GDP na Najeriya wato tana karuwa. Idan ana so GDP na ƙasa ta karu, an san abin da ya kamata a yi. Tattalin arzikin nan fa shi ba wani juju ba ne ko kuma wani tsafi za a yi da ita. Kudaden man da yake ake samun nan, ta yaya ake amfani da shi? Sace-sacen da ake an rage, cin hanci da rashawan da ake an rage, a baya mutane bayani an gagara. Ai akwai tallafin mai da aka cire kwanan nan, me ya faru da wannan raran da aka samu?
Ko da yake gwamnatin na ganin akwai hikima da ma dubara wajen sanya waɗannan fannoni da ake yin su a ɓoye domin auna bunƙasar tattalin arzikin ƙasar. Dr. El Harun Muhammad, shugaban cibiyar tsare-tsare da ci gaban ƙasa ta Najeriya, ya bayyana fahimtarsa ga al'amarin da ya ce yana da rikitarwar gaske.
Ana buƙatan a ƙara yin bayani. In aka ce ƙwaya, su koken kenan sun shigo ciki da shauran irin waɗannan ƙwayoyin. In aka samu wani haka, to me amfanin hukumar yaƙi da shan miyagun ƙwayoyi NDLEA? Kuma wannan ya ƙara fito da abubuwa guda uku. Wannan tsarin tattalin arzikin ƙasan ba a ma san inda aka dosa ba, musamman ma kasancewa ƙwaya za ta samu gindin zama wajen hanyoyin bunƙasa tattalin arzikin ƙasa.
Ko me ya ɗauki hankalinsu suke son amfani da wannan al'amari wajen awon tattalin arzikin Najeriya a yanzu? Har ila yau ga Malam Habib Shehu Usman.
Akwai sabbin sana'o'i da suka fito yanzu wanda da can shekaru babu su. To da ba sa cikin GDP da ake yi. To yanzu sai a shigar da su domin su yi alƙaluman su wakilci abin da yake faruwa a yanzu. To wayannan abubuwa akan cire wancan a saka wanda ake amfani da shi domin su wakilci abin da yake faruwa a zamanance.
Bayanai sun nuna cewa ƙasashen Italiya da Belgium suna amfani da waɗannan sassa wajen auna ƙarfin tattalin arzikinsu, abin da Najeriya ke son koyi da wasu sassan duniya. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
Kada dai a sha'afa, waɗannan rahotanni da hirarraki na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW a cikin shirinmu na yamma. Idan muka nufi jamhuriyar Nijar, an ƙaddamar da wani sabon littafin tarihin Kiristocin ƙasar, musamman ma mabiya cocin Evangelika, tun daga Kiristocin farko har zuwa na yanzu. Littafin, wanda Farfesa Ado Muhammad, malamin tarihi a babbar jami'ar birnin Yamai, ya wallafa, ya kuma duba yadda mu'amalar Kiristoci ke gudana da abokan zamansu Musulmi da kuma bayar da shawarwari kan yadda al'ummomin Nijar da ma na sauran ƙasashen Sahel za su iya zaman lafiya tsakaninsu da wato tsakaninsu duk da saɓanin addinai da kuma al'adu. Wakilinmu da ke Yamai, Gazali Abdu Tasawa, na da ci gaban wannan labari a cikin wannan rahoto.
A cikin littafin nasa mai kumsar da shafuka 239, Farfesa Ado Muhammad ya bayar da takaitaccen tarihin addinin Kirista, musamman ma na kafuwar cocin ƙasa ta mabiya ɗariƙar Bishara ko Evangelic, tun daga lokacin zuwan su na farko a garin Damagaram a shekara ta 1924 har zuwan su tsibirin Gobir da garin Maraɗi, kafin da ƙarshe su girke a birnin Yamai. A littafin nasa, marubucin ya kuma bayyana manyan mutanen da suka taimaka wajen bunƙasa addinin na Kirista a ƙasar ta Nijar, wace kaso a 99 na al'ummarta musulmi ne.
Tun da aka kafa jami'ar Yamai 1971, ba a rubuta wani littafi ba na tarihi akan Kiristocin Nijar. Wani wuri ma an kaje sai a ce yau Nijar akwai Kiristoci. To akwai Kiristoci 'yan ƙasa haihuwar Nijar. Makasudin Rubuta wannan littafi a wannan lokaci shine a jawo hankalin al'umma da masu iko su san yawancin lokaci duk inda matsala take faruwa ta tahiya da jamhuriya ko ƙasa shine kai watsi da 'yan tsiraru. Za ka samu 'yan tawaye, za ka samu 'yan yaƙin basasa.
A littafin nasa, Farfesa Ado Muhammad ya kuma bayyana rawar da ya ce Kiristoci suke takawa a fanni daban-daban na ci gaban ƙasa.